Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau Vendredi 11 ga wata na 11, jama'a, abin nan Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 5, watan Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kukan bayunsa. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, a ministre na Commerce ya sanya hannu akan dakatar da fita da bisashe daga ƙasar Nijar kamar yadda talakawa suka buƙata. To alhamdulillah, guri ya cika, ga takarda nan kuna gani, yau 9 ga wata aka sanya hannu cewa ba za a sake fita da dabbobi ba zuwa ƙasar waje, wato saboda yanayin da aka ga talakawan Nijar suna fuskanta. Kuma magana ta gaskiya, ko yanzu an sha azaba. Dan wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya layya ba. Rago ɗan madaidaici da ‘yar tumkiya madaidaiciya, idan suna ya kama ka sai ka ji an ce jika 270, 200 700, abin nan 200 070 ko kenan jika 270. Ɗan ragon da shi da tumkiyar ɗin da kuɗinka jika 140 sai ka sai su wallahi. Yanzu gashi sai ka tai da jika 100 kana biɗan rago, da jika 100 kana biɗan tumkiya, baka samu ba. Amma wai duk da haka, maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, waɗanda ba su son Nijar ta ci gaba, waɗanda ba su son talaka ya zamanto cikin kwanciyar hankali, sai su ce daidai na. Kowace ƙasa ta duniya tana da tsari wanda in ta lura da abin da za a fitar da shi a cikin ƙasa, ana hita da shi zururruga, yawan fita da shi zai sa yawo talakan da ke cikin ƙasar ya kasa amfani da shi ko ya yi masa tsada. Ƙasar tana sanya doka kar a fita da wannan abin. Wannan duk ƙasar duniya tana da haka, ba Nijar ce aka fara ba. Amma ita Nijar saboda tana da maƙiya waɗanda su kullun tahiya ba su buƙatar ta yi kyau, suna buƙatar talaka su zub da hawaye, talakawa su yi kuka, in suka yi kuka su ce laihin gwamnati na. Dama abin da suke so kenan, kamar da kaga ayi da essence, kamar da kaga ayi da shinkafa, yanzu ga suna alhamdulillah shiru kamar an shuka dissa. Allah ya walaƙaitar da su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya kawo sauƙi a ƙasar Nijar. Yau ga shinkafa na har jika 11 da rabi ana samun ta. To me za ku cewa? In mutanen Allah kuke, ba za ku iya hitowa ku ce shinkafa a Nijar ta yi sauƙi ba? Ka taɓa jin sun haɗu abu mai kyawu a ƙasar Nijar? Kullum in aka kwa aka tashi mummunan abu na suke faɗa. Yanzu waɗannan mutane za ka cewa suna son zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar? Duk alkhairin da akwai a cikin wannan gwamnati, duk alkhairin da ake yi ba su faɗin shi, sai in sun ga ɗan sheri kaɗan to shi za su tallatawa. To Allah ya hana muku ganin sharri. Saboda haka mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma wannan doka ta yi daidai. Da haka hukuma na iyakoki kun ji, ku ɗauki matakai ka a yarda dabbobi a riƙa cika motoci ana yi zururruga da su zuwa ƙasashen waje. Wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Zai sa talakawanmu su yi kuka, zai sa talakawanmu su kasa saye, zai sa ko da suna ya kama ka in baka yi hankali ba ka gaza yi ma ɗanɗanka suna ka ce iya girma shi makan shi. To tun da ba ya lalace. E tun da ba ya lalace sai ka ce to bari in ka girma ka yi makanka.
Saboda haka Allah ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi kansa minister na Commerce Allah ya taimake sa. Muna ganin namijin ƙoƙarin da yake yi da kama aikinsa. Allah ya masa jagora, haka ake da buƙata. Wato mutum ya kasance mai kishin ƙasa kuma mai fatan ƙasa ta ci gaba. Wannan irin su ne wannan mulki yake biɗa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobi na wannan gwamnati da suke kama masa a cikin wannan tafiya. Allah ka zame musu jagora, Allah ka zame musu garkuwa, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka zame musu shamaki daga dukkan maƙiyansu na cikin gida da na waje. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La famille, s'il vous plaît, partagez-moi la vidéo là. Wannan video ce ta shugaban ƙasa kawai. Assalamu la famille. La famille, s'il vous plaît, la famille, ku tura mini bidiyon ga. Video ce ba ta kwa bace billa ta shugaban ƙasa, shugaba mai adalci. Shugabanmu na Niger wanda ya zo saboda mu talakawa. Excellence, Monsieur le Président. Excellence, yau ça fait 10 mois de cela muke kokowa game da wayannan kamfaninnika na sadarwa. Monsieur le Président. Talakawa al'ummarka sun wahala game da magana ta sadarwa. Excellence, Monsieur le Président. Kamfaninnikan nan guda uku da cewa Airtel, Zamani Telecom, Moov. Excellence, suna ce ma talakawan ka tuwa ƙwarya, inda suke nuna cewa ƙarfi gare su, kuma suka yi kunnan uwar shagu inda ba ruwansu game da duk wani abu da ya danganci talakawa. Monsieur le Président, abin shine kamfani zai zuwa wanda ke ɗaukan miliyoyi ga ini. Wai ya zo iya ba talaka haƙuri, talakan da bai wuce sa dala 20 ko 40. Idan aka samu perturbation, réseau ya lalace, wai kamfani na turo ma talakawa cewa ku yi haƙuri, mun samu matsala. Excellence, Monsieur le Président. Shin mu mun kasa ganewa? Mu kuɗinmu muka sa kamfaninnika suka ba mu forfait ko kuma na mega ko na appel. Shin magana gaskiya, idan aka samu perturbation, haƙuri kamfaninnika ya kamata su ba mu, koko idan suka gyara su yi rembourser talakawa? Monsieur le Président, ba su yin haka nan. Yau wanga saƙo ne wanda muke so ya isa gare ka, ka ji shi da kyau, Excellence Monsieur le Président, saboda al'umma ta riga ta yi amanna cewa dan mu ka zo, kuma duk wani abu da ke ce mantuwa ƙwarya za mu faɗa ma shi, kuma mun san za ka ɗauki matakai. Monsieur le Président, wannan saƙo ne na al'umma wanda suka san cewa kai kenan, kuma sun san za ka yi. La famille, partagez la vidéo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wasu ƙungiya da ake kiransu ADA, Alliance des Démocrates Africains, suna kiran a hito a escadrille a yi zanga-zanga wai don su 'yan demokrasiya su ce ba su yarda ba da rushewan siyasa, kuma su kira a dawo da ordre constitutionnel kenan, a dawo a yi zaɓe a ba da demokrasiya. To wannan haƙƙin su ne 'yan ƙasa, haƙƙin su ne da Allah ya ba su, haƙƙin su ne da kundin ƙasa ya ba su, su hito su yi zanga-zanga in an yi abu bai burge su ba. Amma mun san da cewa yanzu tafiyan mu akwai matsalan tsaro, kuma wajibin 'yan ƙasa ne su tsare ƙasansu, su kare ƙasa. To yanzu kira ga AD na Niamey, gouverneur na Niamey, kira ga ministre de l'Intérieur, kira ga ministre de la Défense. Wayannan mutanen in sun hito a tattara su gaba ɗayansu, Nijar tana buƙatar a tsare ta. Escadrille suka ce za su yi zanga-zangan su. Hilin nan wanda sojawan Faransa suka tahiya, don Allah duk kai wa mutanen nan da za su zo ran March a tattara su a sa su cikin wannan hilin, a yi entraînement su wata 1 zuwa wata 2, a ba su bindiga su je cikin daji, Tilaberi, amma Difa, Doso da ake zancen ita ma abu ya ɓace jiya, to su je su kare ƙasa. In sun yi sécurisant ƙasa, sai su dawo a yi demokarasiya, sai su dawo a yi ordre constitutionnel. Sakarcin nan na demokarasiya, sakarci na yaran demokarasiya nan, dan Allah da Annabi, gouverneur na Niamey, ku ɗauki mishi mataki. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.